Wani batu da yake yawo musamman a yanzu a kafafen sada zumunta. Soja Boy, akwai wani bidiyo da ya yi wanda yake rungumar mata. Sannan ya ce idan har mutum yana so ya ɗaukaka a duniya, musamman ta ɓangaren waƙa, sai ya zama ɗan iska kamar yadda ya faɗa. Shin ya kake kallon wannan kalaman nasa?
To, kin san akwai Hausa da ake cewa fahimta fuska. Kuma za ki ga an ce kowane tsuntsu kukan Bara mu fara da kalmar fahimta fuska.
kukan gidansu yake yi.
Shi fahimtarsa ce ta bashi haka. Amma to be fact, ni a karan kaina ban so a ce mutane kamar ma dai, more especially kamar malaman addini, ban so a ce ma sun yi magana a cikin al'amarin wancan mawaƙin da kika yi ba zuwa kan 'yan jarida gaba ɗaya. Dalili shine ni a karan kaina na san me yasa shi yake wannan abu.
Me yasa?
Ni dan cikin gida ne, na sanya harkokin suke tafiya kuma na yi hasashe. Majority a cikin gidan ma akwai masu yi masa kallon yana da rufin asiri, yana da kuɗi, yana da waye, amma ni na yarda cewa zara ba ta barin dami. Wato yar jarida, ina tabbatar miki da cewa babu masifa ce. Ni na tabbata cewa kawai babu ce ta sashi yake wannan abu. Idan na ce babu, majority wasu za su ce ina yi masa hassada ne ko wani abu. To a'a, ba ina nufin, bari in ba da bayanin ta yadda kowa zai gane. Ai ba shi kaɗai ya jawo maganan ba.
Sosai.
Bari mu ba da misali, akwai wata jaruma yar fim, ai ita ma ta yi kwatankwacin abinsa. So na baki wannan assignment ɗin da ka yau kina kula jaruman masana'antar fim, tunda ni ba dan fim ba ne, amma ni hankali na ya ji kai, jaruman masana'antar ɗan fim, kina kula da kyau a cikin wani wata suka fi jawo irin wannan maganar. Mutum ya rintse ido ya jawo magana. Ki je ki duba da kyau, ki bibiyi tarihi, ko kuma da ka yau ki fara nazarta. Ni na gaya miki, a cikin watan Disamba da kuma watan Januwari, a wannan watannin duk wani jarumi yake jawo magana.
Me yasa aka fi zaɓar waɗannan watanni?
Kin san me dalili? A wannan lokacin ne contract ɗin tallan wani yake karewa a kamfani. Su kuma suna tunanin bari su canza shi daga ambassador, shi kuma ya san idan suka canza shi babu kuɗi, kuma babu waƙar da ya ta karɓa a wajen mutane. To me zan yi kamfanin nan su ga motsi na? Ko da sun sallame ni, wancan kamfanin za su kira ni.
Za su dawo da
Shine to bari in yi abin da zan ja magana, ya kasance malamai na yi, yan online na yi, yan waye na yi, ina samun wannan abin. Yanzu bari mu baki misali, akwai wata jarumar fim kwanakin baya, ai ta yi shigen irin wannan abin, har aka samu wani ya je comment ɗinta ya yi lalaci ga Annabi, aka hau kansu ta cu. Yau su ne matakin gaba a ƙasa a wannan masana'antar. Majority shi ma abin da ya kalla kenan yau ya fito yi. Su sun ji sa a ransu cewa idan ba addini ka taɓa ba, to babu abin da za ka taɓa ka ɗaukaka. Yanzu bari mu baki misali, arewa, me yasa zaki ga malamanmu suna shiga cikin rigar siyasa kuma a haɗu da su a yi mana ɓanna? Zaki ga talaka yana shan wahalar shugaba, ya rantsuwa da cewa wallahi tallahi ko me za a mai ba zai zaɓi shugaba ba, amma malami yana zuwa ya hau mambari sai ki ga an yi yu an tafi. Majority mu arewa babu abin da ake yakan mu da shi lokaci ɗaya sama da abin da ya taɓa addini. Idan ka taɓa addini za mu taso, haka zalika in ka yabi addini za mu yaba ma. To shi kawai ta yanda kansa ya ɗan kulle kaɗan, maimakon koda zai yi abin da ake cewa ci da addini, ka yabi ko ka yi gyara a cikin addini ko ka yi wani abu a yaba ma, sai ya ga a'a, ai shi in yi haka kamar ya ci baya, kawai bari ya yi abin da za a kira da iskanci, a nan zai ci gaba, wanda shi da kansa ya sani iskanci baya rana. Kuma ni na san zai ji wannan interview din, ki rubuta ki aji. Kawai ya ga dukiyarsa ta fara yin ƙasa ne, ya ji babu abin da zai ce ya haka. In kuma yana ji na kuma yana ganin ba haka ba ne, a matsayinsa na wanda ake mai kallon mai kuɗi sosai a masana'anta, to ni talaka ne. Zan dawo gidan rediyon nan a duk sanda ya kira ni ya min kyautar ₦1 miliyan. Zan dawo gidan rediyon nan in jinjina, in tabbatar da cewa lallai na fahimce shi ba daidai ba, kuma in ba da haƙuri.
Kenan yanzu kai a tunaninka talauci da yasa ya fito yi wannan abu?
Babu ce kawai.
Babu kenan.
In ba babu babu, duk abin da yake yi shi kansa ya san ba daidai ba.
Idan kuma abin da ka faɗa cewar idan har ya fito ya maka kyautar kuɗi har zunzurutun ₦1 miliyan To ka yadda zaka janye wannan kalaman naka da kace babu ce, kuma ka ba da haƙuri.
Kawai. Kuma in ba da haƙuri. Na yadda cewa yana da shi, babu wata zancen babu, kuma zan ba da haƙuri akan kalamaina. Wannan kawai shi ne.
To masha Allah.
Shin kana ɗaya daga cikin wanda suke samun matsaloli yayin da suke shawagi a yanar gizo yayin karatu, duba abubuwan nishaɗi ko kuma posting wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsu a dare ko da rana?
Ko kuwa kuna fuskantar matsala yayin biyan kuɗin wuta ko TV subscription ko saka kati a layukan wayoyinku, ko kuwa abin da ya danganci jarabawar WAEC da NECO?
To duka waɗannan matsaloli naku za su zo ƙarshe kuma za ku yi maganin su cikin sauƙi idan har kuka bi mu sau da ƙafa. Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency da El Abuja.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World, ma'ana duniyar data.
Da manhajar Data World
Za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji masu ƙaramin hosting, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta Duniyar Data da saura shine tsarin free manual funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kobo daga cikin abin da kuka saka. Kawai abin da kuka saka shine abin da za ku ɗauka.
Muna da tsarin money refunded, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya, a nan take.
Hakanan a kamfaninmu na Data World muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data, kyauta ba tare da biyan ko sisi ba.
Bugu da ƙari, hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa. Duk dai a ƙoƙarinmu na a gudu tare a tsira tare.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala a cikin kankanin lokaci ta hanyar WhatsApp da lambobin nan da kuke gani.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World don cin moriyar tsare-tsaren su da ya bambanta da na saura. Data World, magariyar tikewarku a duniyar data kenan.